Hasken alfijir na farko ya mamaye garin Zaki, yana zanen filaye na rewa da zinari da jini. Filin gidan Mallam ya tsaya a gefen ƙauyen kamar kagara mai tsayi da farar fata, yana waye barna a ciki daga waje, matafiya da 'yan kasuwa za su yi sha'awar arzikin. Sassaƙaƙƙun ƙofofi da aka goge da teak, fitilun tagulla da ke haskaka rana, da yadudduka na siliki da ke zubo daga tagogi. Amma a ciki, iska ta yi kauri da warin sakaci da ruhohi, giya dabino, abokin Malam kullum, tana lallaɓawa kamar hayaƙi a cikin falon. Malam mai shaye-shaye wanda bai damu da 'ya'yansa mata ba har sai da wani abu mai ban mamaki ya same shi. Yana tuntuɓe daga ɗaki zuwa ɗaki yana ta faman baccin rai, a inuwa yana kuda kudaje da suka yi niyya ya sauka a fatarsa. Mutum ne wanda ya auna rayuwa da tsabar kuɗi da abin sha, wanda yawancin dariyarsa take da mugun hali, wanda son zinare ya zarce duk wani zafi na 'yan matan da suka raba jininsa. Yayansa mata Amina, babba, masu idanu kamar tsakar dare da hankali fiye da tsinin maƙerin ƙauye. Hadiza, mai taushin hali amma mai zafin wuta, wacce za ta iya horar da ƙananan dabbobi da kwantar da hankalin yaran ƙauye. Ita kuma Zulai ƙarama, wacce ba ta girme goma ba, wata rada ba ta da laifi, tana kallonsa daga lungu-lungu, tana koyan yanayin tsoro. A tsakar gida 'yan matan suka yi ta motsi kamar inuwa, shiru da kulawa. Takalminsu yana harba ƙurar da ke manne da ƙafafunsu tamkar hukunci. Duk wata kuskure sai ta hango wani uban wanda muryarsa ta tsawa da bulala. Bashi da haƙurin mafarki, ba haƙurin dariya. Ƙirgin tsaba kuɗi kawai da farin ciki na giya ya sa shi jin daɗi. Amma duk da haka, a idon ƙauyen, har yanzu ya kasance mai mulki. Malam ne wanda dukiyarsa ke ba da umarni a mutuntawa, wanda karimcinsa, ko da yake ba kasafai ake magana ba, cikin tsoro. Amma dare ya ba da labari daban. Lokacin da aka sake fitilun, ƙauyen ya kwana, sai 'yan matan suka taru a babban ɗaki suna sauraron kukan mahaifinsu da kukan karnuka. Sun yi ta raina yancin da ba su tara sani ba, na rayuwa da ta wuce bango da kulle ƙofofin. Amina sai ta bi diddigin tsagewa rufin da yatsa, tana tunanin sama ba ta ƙare. Hadiza kuwa ta rinƙa rera waƙoƙin da aka koya daga kogin, kamar waƙa kaɗai za ta iya kare su daga fushin Malam. Zulai ƙarama bacci ta fara ɗauka ta ɗauko wata doguwar tsana, ƙaramar firamjinta tana rawa a jiki da mafarkin kuɓuta.
Hatta bangon gidan kamar a raye tare da tunawa, tsofaffin ruhohi suna gunaguni da gargaɗin da Mallam ba zai tada kula ba. Maƙwabta sun ƙaurace wa wurin, suna tsallaka kansu ko yin addu'a, suna masu iƙirarin cewa Allah ya la'anta gidan saboda zunuban da ba za su iya ba tukuna ba. Amma duk da haka babu wanda ya kuskura ya tunkare shi kai tsaye, dukiya da tsoro garkuwa ne masu ƙarfi. Da haka Mallam ya sha 'ya'yan mata suka sha wahala, garin Zaki kuwa ya ja numfashi, kamar yana hasashen guguwar da ta daɗe tana taruwa a sararin sama. Wannan guguwar, wacce ba a ganowa amma ba ta dawwama, ita ce inuwar farko da za ta shimfiɗa tsawon rayuwarsu, ta sake fasalin ƙauna, da amana, da kuma danƙon zumunci tsakanin uba da 'ya'ya mata. Ta yi shiru tana haƙuri tana jiran lokacin da sakacin Mallam ya ci karo da ƙaddara, ba wai a gidansa kawai ba har a fili. Dare a garin Zaki yana da hanyar ɗaukar muryoyin da ba su nan na karkata da iska zuwa ga sirri. Mutanen garin, waɗanda suke noman jajayen ƙasa da rana, suna magana a hankali da daddare game da gidan Malam. Sun ce tun kafin a toshe dariyar 'ya'yan mata, an ga wani abu mai duhu a farfajiyar gidan.
La'ana da tsofaffin mata suka yi, wanda idanunta suka yi kama da ya huda mayafin tsakanin masulai da ruhohi. Wasu sun ce abin ya faru ne da mahaifin Malam, mutumin da kwaɗayin ƙasa da zinare ya kori albarkar kogi da ruhin arewa. Wasu kuma suka dage da cewa ta fara ne tun ranar da Malam da kansa ya fara shafiye da hikima, yana dariya da kukan talakawa, ba tare da sanin illa hakan ba. 'Yan matan sun ji guntuwa wannan tatsuniyoyi, wanda bai ko maƙwabta da ke wucewa suka yi ta cikin gaggawa. Da daddare, a ƙarƙashin hantsi ranar tarkacen da suka yi kan don kula sanyi, Amina ta danne kunnenta a bango tana sauraren iska kamar mai ɗauke da kalaman ruhohi masu gargaɗi game da duhun da ke zuwa. Hadiza ta kalla damƙe yatsana, addu'o'in da ta ɗauka daga wajen liman, ita Zulai wacce har yanzu bata iya fahimtar komai ba sai rawa jiki take a lokacin da fitila kendir ke rawa a jikin bangon da suka tsatstsage, tana mai da inuwa ta zama dodo.
Malam shaye-shaye da fala ya kasa ganin gargaɗin. Ya yi ba'a na tsofaffin labarun yana jefa tsabar kuɗi ga yaran da suka kuskura su yi magana da la'ana, yana gaya wa maƙwabta cewa tsoro ga wawa ne. Duk da haka, ko da jarumtakarsa ba zai iya nutsuwa da tashin hankalin girma. Da daddare, fitilun kan ita motsawa ba tare da iska ba. Ƙofofin kuma suna buɗewa kamar an tsaga su da hannayen da ba a ganowa, wani lokaci kuma 'yan matan suna jin wasu ragin suna kiran sunayensu daga kusurwoyin ginin. Mutanen ƙauye jajirtattu ko wawaye sun isa kusa, sun yi magana ganin hayaƙi yana tashi daga tagogi babu wuta, na jin kukan da ba uwa uba da ake yi a cikin filayen. A cikin irin wannan dare ne, lokacin da wata ya yi sirara kuma kodade ne, gargaɗin farko ya faru. Ita kuwa Babbar Hajiya Amina ta yi shiru daga ɗakinta domin ta ɗebo ruwa a rijiya tsakar gida. Iska ta jawo wani baƙon ƙamshi mai ɗaci da ƙarfi, kamar jini a cikin ƙasa, da shi sai wani gunaguni ya zo da alama yana mure sunanta. Ta daskare, zuciyarta na bugawa tana saurare. Amina, ta faɗa, taushi amma umarni. Gashin kan hannunta ya tsaya. Hadiza da Zulai kuwa ganin rashinta ne, suka taru a ɗakunansu, amma ba su yi motsi ba. La'ana, inda gaske la'ana ce, ta yi haƙuri. Ya jira ya koya wa Malam cewa dukiya banza ta iya kare shi daga abin da ya daɗe ba ya yi watsi da shi.
Da gari ya waye, jita-jita ta fara yawo tare da ɗagewa fiye da da. Dattawa sun taru a bakin ƙauyen, suna magana a kan al'amura da ruhohin da ba su da natsuwa da kuma lissafin da ba za a yi jinkiri ba. Wasu sun ce gidan Malam zai zama matakin bala'i, cewa 'ya'yansa mata waɗanda ba su da laifi kuma sun kama cikin guguwa rashin kula da shi, za su kasance tsakiyar bala'in da ke faruwa. Wasu sun gaskata cewa camfi ne kawai, duk da haka ko da waɗanda suke shakka ba za su iya musun sanyin da ke cikin iska ba, ko inuwar da ta yi kama tana ƙara nauyi a kowane dare. Malam ya kalle ta yana matsowa cikin harabar gidan shi, bai dariya ba, ya makance da guguwa da ta taru a wajensa. Sai dai iska ta fara raɗa, mutanen garin zaki kuwa sun sani, wani mugun abu ne ke zuwa, kuma babu tsabar kuɗi, ba abin sha, ba ƙarfin da zai iya hana shi.
Daren da duniyar Malam ta watse ta iso kamar ɓarawo a cikin duhu da gauce ba tare da an sanar da ita ba. Iska ba ta ɗauke da wani gargaɗi a wannan karon, sai ƙamshin hayaƙi da ƙarfe,
Tana bi ta cikin ƙauye kama yadda ita kanta ƙasa take fidda rai. A cikin harabar gidan Malam ya zauna ya baje akan wata tabarma da aka sawa da dabino a hannu, yana dariya wani labari kawai ya gani. 'Ya'yansa mata sun dunƙule a lungu, shiru da tashin hankali, zuciyarsu na harbawa tare da bugu na dare na sahara. Ya fara da kururuwa mai raba iska, jagwalgwalo da ragaita. Amina ta taso daga tsakar gida, jin ƙarar wuta da ke tashi a kusa da rumbunan. Inuwa ta yi tsalle ta haye bangon, kuma a cikin hasken da ke haskakawa, ta ga siffar halaka, harshen wuta yana lasar katako, hayaƙi yana motsawa kamar macizai a kewayen ɗakunan. Kukan Hadiza da Zulai suka yi, surutunsu na rawa saboda rugugin hargitsi, sai dai Malam ya yi tagumi, ya hude ya bugu, ya kasa gane firgicin da ke tasowa.
A wannan lokacin duniya ta karkata, wuta ta cinye duk abin da ta taɓa. Labulen alharini da kayan sassaƙaƙƙun kayan ɗaki da ƙananan dukiya da Malam ya tara kamar gwaninta a kan lokaci, iska ta yi kauri, tana shaƙewa, tana ɗauke da baƙin ƙarfe da tsoro.
'Ya'yan mata sun yi yunƙurin guduwa, amma ƙofofin da Malam suka kulle a cikin buguwa da tsananin wata barazana da suke yi, ba su tanka ba, ganuwa da ta kasance mai karewa. Yanzu an matse su kamar hannun ƙaddara da kanta, ta kama su a cikin mafarki mai rai. Maƙwabta sun taru a gefen harabar gidan, suna leƙawa cikin gibin da ke jikin bangon, fuskokinsu bare a hasken wata. Sun raɗa addu'o'i da zagi iri-iri, shaidun da ba su da taimako ga lissafin Mallam. Daga kusurwoyin ƙauyen, iska tana ɗauke da kururuwa, ɗauke da firgici, ɗauke da sautin rashin laifi da aka kama a cikin gobarar rashin kula da uba. Har ma karnuka, yawanci masu aminci, suna baccin rai da gudu, suna jin nauyin daren da za a yi magana game da tsararraki.
Can kuma,
kamar yadda aka fara, wuta ta yi kamar ta tsaya, kamar lokacin da ƙasa ya riƙe numfashi. Amina ta girgiza ta matse ƙofa da aka yi mata zafi tana hango mahaifinta. Idanun Mallam a lumshe cike da tsoro da rashin imani, sun nuna wuta a ƙarshe ya ga, a karon farko, sakamakon shekaru na zalunci da rashin tausayi, 'ya'yansa mata suna rawa jiki da rauni, suna raye amma har abada sun canza. Inuwar yaran da suka kasance a baya. Gidan, wanda a da ya kasance abin tarihi na arziki da alfahari, yanzu ya ruguje, kowa ya fashe a bango yana nuna gazawarsa. Washe gari garin Zaki ya yi shiru, sai dai tarkacen gidan Mallam. Mutanen ƙauyen sun girgiza, sun yi magana a cikin surutu game da la'ana da aka samu da kuma yin adalci. Malam bai bugu baya dube ta cikin toka, nauyin zunubansa na dafe ƙirji kamar rana ta sahara. A wannan dare ne aka kawo ƙarshen rashin laifi kuma farkon lissafin azzalumi a cikin filayen. Gauke da raɗa, gauka a cikin tsoro, gaukan tunawa da mahaifin da ya yi watsi da ainihin rayuwa da ya kawo a duniya.
Lalacewar Malam bai ƙare da wuta ba. A duk faɗin filin garin Zaki, raɗaɗin gazawarsa ta bazu kamar wutar daji, tana ta fama da busasshiya iskar harmattan da ta mamaye ƙauyukan arewa.
'Yan kasuwa da matafiya sun yi magana kan Malam mai mulki a da, yanzu ya karye, yana tuntuɓe a titunan da ya daɗe yana mulki da dukiya da tsoro. 'Ya'yansa mata sun kasance inuwa da ba a iya gani a cikin gidansa, sun zama alamun juriya da baƙin ciki. Labarunsu sun cika kowane lungu na ƙauyen, kuma raɗaɗinsu wani labari ne na gaga'i wanda hatta masu hannu da shuni ba za su iya tserewa sakamakon rashin kula ba.
A kwanakin baya Mallam ya yi ta yawo a cikin tarkacen gidansa kamar a hayyacinsa. Kowane katako mai kone-kone, kowace tabarma tabarma, da bangon da ya tsage, ba kawai dukiyarsa ta yi hasara ba, amma shekarun da ya yi hasara, ya makance da rayukan da ya lalata. Amina, a ɗazu ta ƙarasa cikin raɗa, yanzu ta ɗau nauyin firgicin dare cikin nutsuwa, idanuwanta sun kaifi da ƙauye. Hadiza, mai taushin hali, ta ƙi tausasa da baƙin ciki, kasancewarta a kullum tana tuna cewa rashin laifi, da zarar an kuɓutar da shi, ba zai taɓa dawowa ga baya ba. Ita kuma Zulai ƙarama, ta manne da gutsutsutsun ƙuruciyarta, tana rawar jiki a inuwa, amma ta koyi motsi da ƙarfin hali, tana sara tushen farkon ƙarfin da wuta ba za ta iya cinyewa ba.
Su ma mutanen ƙauyen sun ji nauyin faɗuwar Mallam. Dattawa sun yi magana a fili game da adalcin da ba dole ba ne sojoji ko kotuna su yi aiki, amma ta hanyar daidaiton duniya da kanta. 'Yan kasuwa sun yi talla da cewa dukiya da aka gina ba tare da lamiri ba tana gayyato lalacewa, kuma iyaye mata suna kamar 'ya'yansu, suna koya musu darussan da babu malami da zai iya bayarwa. Hatta ruhohi da alama sun daɗe fiye da na baya, kasancewarsu sun ji a huti, cikin shuruwar bishiya, cikin sanyin da ya biyo bayan faɗuwar rana. Amma duk da haka, lissafin Mallam ba na kansa kaɗai ba ne. Wasiƙun masu karɓar bashi sun iso, an sallame su da dariya, yanzu sun amsa da hannuwa cikin rawar jiki. Abokan kasuwanci sun janye, kuma filayen da ya yi iƙirarin ta hanyar girman kai da yaudara sun yi watsi da su a hannun masu kula da su da suka daina jin tsoronsa. Tasirinsa, wanda ya taɓa jin tsoro da girmamawa, yana raguwa a kowace rana, ya bar shi kaɗai a ƙauyen da ya taru suna saboda sunansa. Nauyin kunyar jama'a ya fi ƙarfin wutar da ta lalata masa gidansa fiye da sanin cewa ya kusa hallaka 'ya'yansa mata.
Zuwa ƙarshen satin Mallam ya daina neman ta'aziyya da ruwan dabino. Maimakon haka, sai ya yi ta yawo, yana gunaguni yana ba da haƙuri ga bangon da ba zai iya gafartawa ba, ga 'ya'yan mata da idanunsu suka auna shi da hukunce-hukunce, da duniya da ta ci gaba ba tare da jin ƙai ba. A cikin garin Zaki, an ba da labarin faɗuwar Mallam a kan wuta da kuma ƙarƙashin taurari, wani darasi mai ban sha'awa na girman kai, sakaci, da kuma hannun ƙaddara, su kansu filayen kamar suna huci, suna ɗauke da kururuwar lalacewa, suna gargaɗin duk wanda zai saurara cewa dukiya ba tare da kulawa ba, mulki ba tare da ƙauna ba, rayuwa marar lamiri ba ta da ƙunci. Lokaci ya rinƙa tafiya a hankali a kan garin Zaki bayan faɗuwar Mallam, kai katse iskar arewa su kansu sun yi makokin abin da aka rasa. Filin, wanda yanzu ya zama toka da karkatattun katako, ya zama babban abin tunawa ga girman kai da sakaci, 'ya'yan mata. Ba inuwa ba, sun yi tafiya a ƙauyen da matakan aunawa, kasancewarsu duka biyun tunatarwa da gargaɗi. Kallon Amina ya ɗauke da nauyin ajiyar zuciya, kaifi da ƙarfin hali, yayin da natsuwar Hadiza ta zama an kashe na kusa da ita, Zulai ƙarama. Mai rauni a jikinta amma mai zafin ruhi, da alama tana ɗauke da labarin duk 'yan matan uku a cikin ƙaramin tsarinta, rayayun rayayun daji ya rikide zuwa juriya. Mallam ya taɓa buguwa da dukiya da girman kai, ya zama mutum ne da lamirinsa ya ruguje. Da ransa ba su yi barci ba, cike da ra'ayin mutanen ƙauye da kukan tunanin waɗanda ya zalunta. Ya yi ta yawo a fili kamar inuwa, mai hankali a cikin ƙasar da har yanzu tana tunawa da wautarsa. 'Yan kasuwan da ke wucewa sun yi magana a ƙasa-ƙasa game da mutumin da ya yi asarar komai, game da 'ya'yan mata da aka yi rayuwarsu ta hanyar wuta da sakaci, da kuma yadda ake yanke hukuncin ƙaddara. Ƙauyensu nutsa da labarinsu cikin ƙwaƙwalwa ajiyarsa, tatsuniya ce mai rai wacce iyaye za su haɗa wa yara don koyar da farkawa, tausayi, da mutuntawa. Ko da ƙasa kamar ta canza, ƙurar fili ta gauraya da tokar siliki da katako da aka ƙona, wanda ya bar duniya ta yi duhu da nauyi, kamar dai ta shaidar zalunci da baƙin ciki. Iska ta kwashe waɗannan ragowar ta rasa filayen, inda ta watsar da darussan ba na malam zuwa ƙauyuka masu nisa. Dattawan sun gaya wa matafiya cewa sararin garin Zaki ya yi shiru a yanzu, amma duk da haka yana da nauyi da tunawa, cewa ruhin waɗanda suka sha wahala a cikin katanga malam ɗin na nan a tsaye, suna siffanta iska da kyar. Kowace faɗuwar rana tana fentin sararin arewa da launi mai kama da nuna bacin rai da shiryawa bege, daga ƙarshe dai labarin malam da 'ya'yansa mata ya wuce katanga gida ɗaya. Ya bazu ko'ina cikin filayen kamar faɗakarwa, inuwa tatsuniya, dukiya da aka yi amfani da ita kuma ba a hana ta ƙauna. Ƙauyen, mai tabo amma a raye, ya ci gaba da jiyo sautin bala'i, yana haɗa su da dariyar yaran da ba za su taɓa jin zafin irin wannan ba, waɗanda za su girma a cikin ƙasa mai zafin rai, da taka tsantsan, da kuma tunawa da wautar uba haya. Don haka garin Zaki ya ci gaba da tafiya, iska ta ratsa titunanta, da saman dandali da aka ƙona, da kuma faɗin farfaɗiyan filayen arewa, ɗauke da haɗari na darussa da aka samu, na juriya da aka haifa daga wahala, da labarin da zai dawwama. Yayin matasan rayu, muryarsu a yanzu, ruhinsu baya karya, kuma malam, mutumin da ke da alamar rashin lafiya, ya yi yawo a cikin ƙasa don tunawa da cewa babu dukiya, babu mulki, da girman kai da zai iya tsirewa hukunci na lokaci, ƙaddara, da lamiri. Murnar wannan dare ya rage, bala'in da aka saka a cikin ruhin fili, mai ban tsoro, girmamawa, da wanda ba za a manta da shi ba.